Bayan da aka hangi sojojin Najeriya na atisaye a birnin tarayya wato Abuja da kuma wasu wurare a Sokoto, sai wasu suka dinga yaɗa jita-jitar cewa sojojin Najeriya na neman afkawa wato sojojin Nijar, ko kuma ana neman wato haɗa kai da sojojin Najeriya domin dai haɗa wato shiga Nijar domin a tafka wato faɗa. Kamar dai yadda za a iya cewa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin aka fara samun cece-kuce da kuma soki burutsu da kuma labarai marasa tushe da wasu ke yaɗa. Yanzu haka dai babu wata majiya da ta tabbatar da sojojin Najeriya wato za su afkawa sojojin Nijar. Illa da wato an samu wata sanarwa daga wani wanda ya ce wato suna jiran su samu umarni daga wato kwamandojin Najeriya domin afkawa ƙasa ta Nijar. Matuƙar dai Nijar ɗin ma'ana bata sauka daga kan waccan kujera ta ba ta ci gaba da riƙe Muhammad Bazoum da kuma kafewa akan kujerar juyin mulki. Wannan dai labari wato rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da cewa ƙanzon kurege ne kuma ba gaskiya ba ne. Babu wata mafita wato wata hanya da sojojin Najeriya suka ce za su afkawa Nijar. Wannan kawai illa surutu ne na mutane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. Idan yanzu ku fara ziyartar mu, ku daure ku danna alamar subscribe, ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. Wato labaran namu na yau dai za su tattauna ne ko kuma za mu yi bayani ne dangane da sharhi kan al'amura da kuma abubuwan da suka faru wato a yau, wanda ake tsammanin cewa wato wasu daga cikin sojojin Najeriya ma'ana suna ƙoƙarin ko kuma haɗe kai da wato ƙungiyar ECOWAS domin afkawa sojojin Nijar. To wannan dai batu ba gaskiya ba ne. Babban kwamandan rundunar sojin ta Najeriya ya tabbatar da cewa wannan labari wato ƙanzon kurege ne. In dai ba ku manta ba, rahoton jiya da ya gabata ya tabbatar da yadda ma aka haɗa tawaga ta musamman domin zuwa wato ƙasar ta Nijar ba don komai ba sai don wato samun maslaha da kuma tattaunawa tsakanin waɗannan sojoji da suke wancan juyin mulki. Kamar da yadda rahoton da ya gabata ya muku bayani dangane da shigar tawagar ta wato ECOWAS da kuma mutanen da aka tura domin dai tattaunawa. Har ya zuwa yanzu dai yayin haɗa wannan rahoto babu wani wato cikakken labari dangane da wancan zama da aka yi a tsakanin ECOWAS ɗin wakilanta da kuma su wakilan sojojin juyin mulki na ƙasar Nijar. Zan dai tattauna kuma za su fitar da rahoto da abubuwan da suka faru wanda ake sa ran insha Allahu nan ba da daɗewa ba za a samu cikakken rahoto dangane da wancan zama da aka yi a tsakanin wakilan ECOWAS da kuma su sojojin Nijar ɗin. Har yanzu dai babban abin da ke ci gaba da ci wa mutane tuwo a ƙwarya da kuma abin da ya kamata mutane su gane da kuma babban abin da ya fi jan hankalin mutane game da wannan al'amari shine yadda a yanzu haka za a iya cewa sojojin da ke yin wannan juyin mulki suna da wato wa'adin kwana 2 kacal ya rage musu domin wancan wa'adi na ECOWAS da ta ba su ya ƙare. To babban kuma abin da ya ci gaba da faruwa shine yadda sun samu goyon bayan ƙasashe uku cikin ƙanƙanin lokaci. To sai dai kuma akwai matsin lamba daga ƙasar Faransa da kuma wato matsin lamba daga ita kanta ƙasar Amerika. Domin kuwa a jiya jiyan nan shugaba Joe Biden na Amerika ɗin ya tabbatar da wato jan kunnen waɗannan sojoji na Nijar da su ƙaurace wa wannan juyin mulki da suke ci gaba da yi. Yanzu haka dai ƙasashen da suka wato goya ma Nijar ɗin baya wato ƙasashe guda uku ne, wato su ne Burkina Faso da Mali da kuma Gini. Kuma ko da taron da aka yi na wato ita wannan ECOWAS ɗin ba a hangi waɗannan sojoji a gun ba. Ba a hange su ba wato a wajen wannan taro da aka gudanar a Abuja. Kuma taron an gudanar da shi kusan karo biyu ECOWAS na zama domin dai a gano ko kuma a ce lalubo bakin zare na irin matsalolin da ke faruwa tsakanin wato ƙasashen Afirka, musamman ma a ce ƙasashen yammacin Afirka da suke fama da wannan wato juyin mulki da dai sauransu. Kuma taron da aka yi shi wato an yi shi ne domin dai a tabbatar da cewa an samu maslaha. Sai gashi kuma ƙasashe irin nasu Burkina Faso da Mali da Gini ba su halarci wannan taro ba, duk da yake suna cikin ƙawance da wannan ƙungiya wato wannan ƙungiya ta ECOWAS. Kuma wannan shi ya tabbatar da cewa rashin halartar su wannan taro ya nuna suna tare da ƙasar ta Nijar. Yanzu haka dai su ne manya-manyan ƙawayen ƙasar Nijar game da wannan juyin mulki. To a taƙaice dai bayanin da muke so mu yi dangane da wannan sharhi da muke na safiyar yau shine yadda alaƙar Najeriya da kuma Nijar take a ɓangaren soji da kuma ɓangaren mu'amala ta gari. Wannan ya sa aka ja hankalin shi kansa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dangane da wannan rikici da ya taso a ƙasar ta Nijar. Kasancewar wato Nijar ba ita ce ƙasa ta farko ba da aka fara wannan juyin mulki. A ƙasashe da dama an yi irin wannan juyin mulki kuma cikin ruwan sanyi an warware matsalolin.
Amma ana ganin cewa haɗa wato a faɗa tsakanin rundunar Najeriya da kuma ta Nijar wato abu ne wanda ka iya zama babbar matsala kuma ya kawo cikas a zamantakewa ta al'ummomin da ke cikin Najeriya da Nijar. Wannan dalilin ya sa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin wato ita wannan tawaga da kuma shawartar ƙungiyar ECOWAS wadda yake jagoranta cewa ta tabbatar ba ta yi amfani da ƙarfin soji ba akan wato ƙasar ta Nijar, kamar yadda ta ayyana cewa nan da zuwa ranar Lahadi wato za ta yi amfani da ƙarfin soji matuƙar dai sojojin wato na Nijar ba su sauka daga wancan abu da suka hau na kansa ba na tsare Muhammad Bazoum. Babban abin da yanzu ke cewa wato mutane tuwo a ƙwarya shine irin yadda ake riƙe da Bazoum ɗin har yanzu da iyalansa. Baya ga wannan wa'adi, kafin wa'adin da ya ƙare, sojojin Nijar ɗin a tuni sun kafa gwamnoni guda takwas a faɗin ƙasar ta Nijar, wanda za a iya cewa bayan dakatar da duk wani muƙami ma'ana na siyasa wanda aka zaɓe su dukkansu, za a iya cewa yanzu haka a ita wannan hukuma ko a ce runduna ta sojojin da suka waye wannan juyin mulki sun kafa duka wato mutanen da suke so ma'ana su gaji wato waɗancan a gwamnoni da aka ture na mulkin siyasa kenan. To yanzu dai abin da ya kamata mutane su fahimta shine a gaskiyar lamari da cikakken bayani shine babu wani wato magana takamaimai ta cewa za a ba sojojin Najeriya oda su faɗa ƙasar Nijar. A'a, babu wannan magana, kawai faɗan mutane ne. Wannan zargi ne wanda ba shi da tushe balle makama. Kuma sojojin Najeriya ba za su afkawa Nijar ba. Wannan rikici ne tsakanin ƙasashen Afirka ko kuma a ce ECOWAS ita take dama da ikon jan kunne ko kuma ɗaukar mataki wato akan irin duk wata ƙasar da ta yi juyin mulki. Kuma yanzu ma ana sa ran dai wannan zama da aka yi a tsakanin wakilan ECOWAS ɗin da su sojojin da suka yi wannan juyin mulki, ana sa ran a lalubo bakin zaren ya kasance an magance wannan matsala. Sai dai abin da ya ƙara wato fitowa fili yadda ƙasashen Faransa da Amerika wato suke kwashe mutanensu daga ƙasar ta Nijar. Wannan ma abu ne wanda yake ba da tsoro, duk da yake da 'yan Nijar ɗin suna da wannan muradi na cewa ƙasashen waje su fice musu daga ƙasa. Kamar dai ana ganin shi ne wato ummul aba'isin da ya sa suke ficewa daga ƙasar, da kuma yadda Turawan ke tsoron cewa komai ka iya faruwa a ƙasar ta Nijar, a duba da yadda yanzu haka ake ciki. Wasu daga cikin ofisoshin jakadancin su mutane wato sun fusata duka, musamman ma masu zanga-zanga sun yi kaca-kaca da wannan ofisoshi na Faransa da kuma na Amerika da ke birnin Niamey. Wannan dai abin za a iya cewa karon farko aka ga wato irin wannan juyin mulki da wato talakawa suka fara nuna goyon bayansu ga rundunar soji. Duk da yake dai akwai wasu daga cikin ɗaiɗaikun mutane da ke goyon bayan Muhammad Bazoum ɗin, wasu kuma na ganin cewa ma ana goyon bayan sojin ne wato don ya kasance tilas, babu wani zaɓi da mutane za su yi amfani da shi. Ku ci gaba da kasancewa da mu a labaranmu na rana domin kawo muku ci gaba da kuma ƙarin haske dangane da abubuwan da ke faruwa.